Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 106 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Washe gari kuma sai ga ita Sajidan ta zo gidan ta yi ni. Nan ta ganewa idonta komai. Tana tashi daga nan ta biya wajen Sultana, ta ce mata sai ta zauna ba ta yi ba, ga ummacin 'ya'ya ya sa hankalinta ya koma kaina. Ta fara ji da ni kamar tsoka ɗaya a miya. Ai ko ita ma Sultana sai ga ta ta zo gidan. Alhalin tunda muka zo bata zo ba, sai da Umma ma ta yi mata tsiya tana cewa idonta kenan, sai ta ce ba ta jin daɗi ne. Tana ganin mai idonta, ganin Umma ta goya Asim, tana kuma lallashin Asif. Gidan ta yi ni kuma ba ta yi min magana ba, ni ce ma na gaishe ta, ta amsa kamar ba ta so. Yara kuma ba ta ɗaukan su dama. Tsarabar da na zo mata da ita ta humra na ɗauko a gaban Umma na bata, ta amsa a wulaƙance. Da farko ma ƙin amsa ta, sai da Umma ta ce ta karɓa mana. Shi yasa ta karɓa, ko godiya ba ta yi ba. Ni ma kuma ban nema ba domin dan Allah na yi. An kira sallar la'asar, da gani har Umma muna sallah. Ni ina cikin ɗaki, Umma kuma a falo take sallah. Su Asim sun yi bacci, ta kwantar da su. Ba mu daɗe ba suka fara kuka. Suka fara yi tun suna kaɗan kaɗan har suka fara yi da ƙarfi. Sultana na gefe, ƙafar ta ɗaya kan ɗaya, ko ta daga kai ta kalle su. Cikin tausayi Asim saboda kuka ya faɗo daga kan kujera. Umma na sallah, tunda suka fara kukan take mata alama, amma ko a jikinta. Ni kuma na sallame, amma kunya ta hana ni fitowa. Ina jin sanda wani cikin su ya faɗo ya tsandara ihu da kowa sai da ya ji a gidan. Umma bata idar da sallah ba, ta yanke ta ɗauki Asim da sauri tana jijjiga shi. Sai ga mama ita ma da gudu tana tambayar ba'asi. Umma ce ta kalli Sultana a cikin ɓacin rai ta ce, ina sallah ne. Uwar ma ina jin sallah take, Sultana na zaune a nan da kika ganta. Amma yarinyar nan ko a jikinta, ballantana ta san suna kuka. Har Asim ya faɗo daga kan kujera, amma bata tashi ta ɗaga shi ba. Sai ni ce na katse sallah fa na ɗauke shi. Mama na kallon Sultana lokaci ɗaya ita ma ta ɗauki Asif tana faɗin, ke kan Sultana baki kyauta ba. Ina ruwan kishi da yaro kuma? Umma ta ce sakarci mana. Yara ne fa, kuma kada ki duba komai, ki duba su ma 'ya'yanki ne. Kai tsaye Sultana ta miƙe ta ce, ni ba 'ya'yana ba ne. A bari in na haifi nawa sai a ce musu 'ya'yana. Mama ce ta kama baki, Umma kuma da ranta ya ɓaci. Ga Asim ya ƙi yin shiru. Yadda take jin yaran har ranta, cikin tsawa ta ce, to mun ji mara kunya. Sai ki je ki haifi nakin, sha-sha-sha kawai. Kawai sai Sultana ta saka kuka, ta ɗauki mayafinta da jaka ta fice da gudu tana kuka. Mama ce ta zauna riƙe da Asif tana faɗin, kai Sultana ta ƙi ta yi hankali. Umma ta ce kar ma ta yi. Ai na daina saka baki a kanta, in Sadiq ɗin ya gaji ya sake ta shikenan, tunda bata san mutunci ba. Yarinyar nan na san iskancin ta ya hana maman yaran nan zama gidan mijinta, ya ce ta dawo wajena. Ko da bai gaya min ba na fahimci haka, kuma da sanin halin Sultana. Mama ta ce ai ni ma na saki da lamarin Ubangiji Umma. Ki duba da ashe rabon yaran nan ne komai ya faru. Ni kwanakin nan na ji labarin yaran nan abokin wasan mu da kwanaki na taɓa faɗa miki an ce ba zai auri yarinyar da yake so ba. Umma ta gyaɗa kai. Mama ta ci gaba da faɗin, to wallahi ya auri zaɓin uwar tasa. Amma fa ya rubaci yarinyar nan sun lalace a waje. Ƙarshen ta dai an haifa mata shege a waje. Umma ce ta zaro ido kafin ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Allah ka raba mu da mummunar ƙaddara. To ina daɗin shi dan Allah? Mama ta ce ina fa daɗi. Ai Sadiq ya yi tunani sosai. Umma ta yi shiru, jikinta ya ƙara yin sanyi. Mama kuma ta ci gaba da bata labarin dalilin haka uwar ta faɗi ta samu mutuwar ɓarin jiki. Umma sai salati take yi tana kallon sa Asim. A fili ta furta, sai yanzu na ga riba auren yarinyar nan. Sai kuma yanzu na yadda da magana Abban Siyama da ya ce tunda akwai rabuwa tsakanin su, inda ba su yi aure ba to fa ta hanyar banza za a samu duk rabon da Allah ya tsaga a tsakanin su. Mama ta ce shi yasa na saki komai. Su ma yaran na ce wallahi su ba adawa da hukuncin Allah. Kukan Asim ne ya hana su hira, dole mama ta kwala min kira na fito. Sai Umma ta kalle tana faɗin, kina jin yara na kuka kin ki fitowa Asiya? Cikin jin kunya na ce ban ji ba ne Umma.
Mama ta ce zo ki ba su sha, balle Asim da ya sha ƙasa. Kasa ba su nono ne a gaban su, sai na riga karɓar su ɗaya bayan ɗaya ina shiga da su ciki. Mama ta kalli Umma tana faɗin wallahi tana da kunya. Jifa jifa tana jin kukansa amma ta yi wannan kawaicin. Jinjina kai kawai Umma ta yi, ita ma ta ga kunya a tare da ni, sai dai ta wannan taban da ke gare ni ne ke damunta, duk da ta fara fahimta Allah ne sarkin kowa. Washe gari Lahadi tun safe muka shirin tafiya. Umma ta so mu ƙara kwanaki, Asadi da suka yi magana ta waya ya ce zan fara tifi shine dalili. Sannan saboda haihuwar har aka tafi hutu ban fara zuwa ba. Ni kaina na ji kewarsu. Baƙo raɓa aka ce. Umma ta siya musu Asim kaya, mama kuma ta siya musu kayan wasa. Ni kuma Umma ta bani les mai tsada da takalmi. Sai wata atamfa da ta ce na kai wa mahaifiyata. Abba kuma ya bani kuɗi, na ni ma ba a bar ta baya ba. Ta ba wa su Asim 500. Anti Surayya kuma ta bani kyautar mayafi da takalmi masu kyau da yarari. 19 dai da arziki na samu. Direban Abba ya kai ni har gida, abin sai godiya. Na kira Asadi ina gaya mishi abin da aka yi min a Gusau. Shi ma cikin jin daɗi ya ce ke ma ai kin yi musu abin alkhairi baki gaya min ba. Sai da Umma ta gaya min. To kada ki damu domin sun rama miki aniyarki. Sai kawai na yi dariya. Na yi farin ciki sosai kuma shi ma ya fahimci hakan. Tun a ranar muka yi waya da su Umma, na ce mun sauka lafiya. Ta ce a gaida mata mazajenta. Ita da mama. Ina da na kira Habiba ta zo saboda ta taya ni gyaran ɗakin. Na kira Sa'ad da ina ba su labarin. Na ji daɗin zuwa na Gusau da abin alkhairin da aka yi min. Amma ma na kira ta na ce an yi mata kyautar zani. Tana ta godiya. Safiyar Litinin tare muka fita da Habiba ta wuce makaranta. Ni kuma na tafi inda nake tifi. Na ba su uzurin bana nan, suka ce ba komai. Aji huɗu aka bani, sannan akwai nani mai kula da yara. Ita suka ce na riƙa bar mata su Asim kafin a fita break. In an zo break sai na zo na gansu. Sai abin ya zo min da sauƙi ganin na jima ban fara ba, sai na saka preja, ballantana ma da aka ce supervisor ɗinmu suna kan hanya. Ina jin daɗin malaman makarantar sosai har da mai makarantar, ga sauƙi kusa da gida, bana wani shan wahala. Bayan watanni 2, watanni biyun da suka gabata duk ba su zo ma Sultana cikin daɗi ba, domin ta yi su ne cikin kunci, tsananin kishin Hasiya da ke cin taranta ya haifar mata da zarge-zarge na banza da wofi. Ba ta da aiki sai kunci da kuka. Ita gani take yi da abin da ake mata ba adalci ake mata ba. Yaya Sadiq ya fi son Hasiya a kanta. Sannan Umma ta fara a karkata kanta. Daga ƙarshe ma har gorin haihuwa ta mata saboda ƙaunar da take ma 'ya'yan Hasiya. Kuma saboda wata irin tata, duk 'ya'yan Umma da ke zuga ta ta faɗa musu Umma ta daina son ta, gorin haihuwa ta mata. Magana kuma ta je kunnen Umma da ya sa ranta ya ɓaci, ta ce a gaya ma Sultana ta mata gorin haihuwa. In ta jawo shin gorin gobe ta ganta da ciki. Shikenan Sultana ta kwazzabi kanta, ita sai ta samu ciki saboda ta haihu. Ita ma Umma ta fara ƙaunar 'ya'yan. Ita ma Umma ta fara ƙaunar 'ya'yan da za ta haifa, ta daina ƙaunar su Asim da ta tsane su daga su har uwarsu gabaki ɗaya. Kuma in dai ta fahimci baka goyon bayan ta a zagi Asiya ko kuma ta ga kana bayan Sadi, sai ta janye jikinta da kai. Yanzu Sadiya da Sajida su ne abokan shawararta, sai Salima da ita ce ke kiranta tana ƙara nuna mata baƙin Hasiya a wajenta. Tunda Salima ina ne bata taka a dangin su Hasiya ba. Labarai sai wanda ta ce ba ta so. Haka 'ya'yan su Baba Tanko da su Baba Saminu ke bata wasu labaran in suka je Zaria. Wasu ma labaran duk na ƙarya ne. Su ukun nan su suka ƙara mata taɓarɓarewar zaman aure tsakanin Sultana da Sadiq. Tunda shi ya kasa gane mata tun bayan bayyana sirrin da ya ɓoye na aurensu da Hasiya. Duk sanda zai zo mata wukiyar ba sa rabuwar daɗi. Duk iya ƙoƙarin da yake sai Sultana ta ce ita ya danne mata haƙi, sannan ya fi son Hasiya a kanta. Har tunanin cewa ita fa a budurwa ya aure ta, ya kamata ya fi son ta ba ya riƙa nuna ya fi son Hasiya da ya aure ta a bazawara ba. Kuma duk Sajida ce ta saka mata wannan tunanin na cewa hasken fata kawai Hasiya za ta nuna mata.
Amma jikin mata ta fita komai da ilimi da komai, ita Hasiya jahilar banza ce. Sai daga baya take jin Hasiya da iliminta tunda har karatun NCE take yi a yanzu. Shi ma sai da ta dada mashi rigimar ita ma makaranta za ta koma. Shi ko ya so ya tafi da ita Abuja tunda maganar loan ɗin gidan da za a ba su ya tabbata. Tunaninsa sai ta je can za ta ci gaba da karatunta. Ita kuma Asiya sai ya dawo da ita nan Gusau. Amma zargi da kishi suka rufe ma Sultana ido, ta kafa masa ƙahon zuƙa. Tunda Asiya na karatu, ita ma karatu za ta koma. Shi kuma ba tashin hankali ya ce Allah ya ba da sa'a. In an fara sai da jam ta yi masa magana ya siya mata, sai ta rubuta, shi ba shi da matsala. Da irin abubuwan da take masa bai taɓa daga baki ya kai ƙararta gaban Umma ba. Gwara ma wani lokacin yana yin maganar da babbar yaya, ita kuma sai ta riƙa tausar shi. Da yarinta ke damun Sultana ya mata uzuri. Shi kuma abubuwa da dama yake dubawa, ciki har da in ya ce zai ɗauki mataki a kanta, Umma yake ji. Sannan mutane za su ce saboda Siya ne yayi haka. Kenan zai goga ma Siya abin da bata san faruwar shi ba. Ita kuma Surayya ta san har da ziga ke ɗawainiya da Sultana, kuma ta san masu ziga ta. Ba ta so ta gaya Sadiq ne tunda akwai 'yar tsama a tsakanin su da su Sajida. Har gobe bayan gaisuwa ba wata hira da ke shiga tsakanin su. Shi ya riga ya tsame su gefe, su kuma suna ganin suna gaba da shi, shi ya kamata ya bi su. Shi kuma ta bakin shi ya ce ba su haife shi ba, sannan bai tsallake hurumin su ba, su suka shiga sabgarsa. Kuma sai dai suna iya bakin ƙoƙarin su wajen gaya mata gaskiya. Ta kwantar da hankalinta ta zauna lafiya da mijinta. Wata rana sai labari. Amma sai take ganin kamar ba gaskiya suke faɗa mata ba. Ba gidajensu ba, har wajen Umma ta ɗauke ƙafa ta daina zuwa. Ita kuma Umma ta fushi ta ce a ƙyale ta tunda Sultana ta nuna tana da wacce ta fita. Ta koma ta kama ƴan uwanta na shinkafa tare da matannin ubanta, to shikenan. Ita ma taurin zuciyar Sultana da sakarcin ta yasa ta fita sha'aninta. Da abin da take nunawa na tsanar ƴaƴan Sadiq kirikiri a gaban mutane, ita bata damu in ta tsana Asiya, wannan daban ne. Amma yaran fa, ko ta manta ba jinin Asiya ne kaɗai a jikin yaran ba, har da jinin Sadiq. Kuma inda alƙawari ai ruwa ba zai yi gangancin dafa kifi ba. Sadiq ɗan uwanta ne, duk inda ta ga jininsa abin karramawa ta ne, ballantana yanzu da yake matsayin mijinta. Ta san da farko har da ita wajen saka ma Sultana tunanin banza, amma daga baya ta maida ta gidan mijinta, ta bata shawarar ta zauna ta yi mishi biyayya da kissan nan ta mata, amma Sultana bata ji maganar ta ba. Ita kuma yanzu tsakani ga Allah yanda take son yaran nan, duk wanda ya ce baya son su, ita ma bata ƙaunar sa. Sannan tunda malam ya ce inda a ce Sadiq bai auri Asiya, wannan rabon yayin da ke tsakanin su ko da aure ko ba aure sai sun zo duniya. A cikin zuciyarta ta ji ta saki komai. Ta kuma san inda a lokacin Sadiq ya zo da magana auren nan, tana cikin 'yan gaba-gaban hana lamarin. Da faruwa haka kuma daga baya a zo a haifi ɗa mara ido. Ai sai ta ce gwara da ya auren a ɓoye. Duk da daga baya gashi an samu mafita. Kuma ta fara saki da ƙiyayya Asiya tunda bata taɓa kama ta da wani hali na banza ba. Balle ma zuwanta ta ga kunyarta da hankalinta da biyayyarta. Illar ta ɗaya wannan baƙin camfin da ke tare da ita shi ke ƙara sanyaya mata gwiwa. Ba ta ƙaunar wani abu ya samu magajin gida. Da gaske shine ɗaya tamkar da dubu. Ita ce Sula haɗa auren Sadiq da Sultana, ta fi kowa son ganin su tare, kuma tana son ganin jikokinta ta tsatsan su. Sultana ita ta riƙe ta tun tana ƙarama, Sadiq kuma ita ta haife shi, tana son shi matuƙa. Soyayyar da take yi musu ne ya masa ma ta so kasancewar su matsayin ma'aurata. Sannan za ta fi kowa murna in Sultana ta haifa mata jikoki. Sai dai rashin kunya da Sultana ta mata, sannan ta ɗauke kafa daga wajenta bayan ta je tana yawo da ita, wai ta mata gorin haihuwa, ya sa Umma ta fita sabgarta. Bata kuma ƙara bi ta kanta ba. Kuma hakan da Sultana ta aikata ba wai wani jin daɗi ya ƙara mata ba. Kullum tana cikin ƙunci, duk ta rame ta lalace, sai ka ce tana cikin wahala. Abin takaici shine kishi da zargi sun kasa barinta ta samu sukunin zuciya. Sadiq har fargaba zuwa Gusau yake, ya fi murna da jin daɗi in ya je Zaria, saboda ya san har ya gama kwanakinsa ya koma faranta mishi kawai Siya za ta yi. Duk hanyar da zai shiga damuwa tana nisanta kanta da shi.
Ita kuwa Sultana hanyar da za ta ɓata mishi take nema, kuma ko me zai yi mata sai ta ce bai mata adalci ba. Ga zargin bala'i. Satin ƙarshe da ya sauka a Gusau, sai da ya mata kaca-kaca haka suka rabu, zukata babu daɗi. Bai san wa ya zaunar da ita ya karanta mata ranar Juma'a yake zuwa Zaria ba, sannan kuma baya tafiya sai ranar Litinin, kuma ita sai ya zo mata ranar Asabar yayi kwana ɗaya ya koma ranar Lahadi. Har da cewa ita bata yarda ba, in ma ana zaluntar ta ne bata yafe ba. Ya daɗe yana kallon ta, bakin sa a buɗe, yana tunanin wani irin abu ne yake damun Sultana, me yasa ta raina shi haka? Tsabar ransa ya ɓaci, ko bayani bai tsaya mata ba, ya balbale ta da faɗa. Daga ƙarshe ya ce an zalunce ta, kuma ta jima bata yi Allah ya isar ba. Ita bata ga yafi zuwa wajenta sosai ba saboda su Umma Siya, sai ya yi sati 2 har 3 bai je ganin ta ba. Da sun yi waya sai ya bata haƙuri, za ta ce ba komai. Ita kwanciyar hankalinta ta ji shi cikin ƙoshin lafiya. Gusau kuma ya rantse da Allah in ya daɗe ne ya sati 2 bai zo ba, amma duk da haka ba ta gani, har tana kiransa da azzalumi. Ya fahimci wani abu tana ɗauka wata rayuwa Siya take yi mai kyau ɗin da tafi wadda take ciki. Ita bata gode ma ni'imar Allah da take cikin gidansa ba na haya ba. Allah ya ji kan Siya da gidan haya take zaune, kuma bata taɓa yi mishi ƙorafi ba. Haka take zaune da shi. Shi yasa har gobe Siya ta kwashi matsayi mai girma a cikin zuciyarsa. Ita kuma Sultana abin da take yi bata san a sannu sannu take sire mishi ba. Shi yasa wannan karan ya tafiyarsa Zaria wajen Siya da su Asim da suka ƙara wayo, suna da wajen wata 4 da kwanaki. Kuma satin Gusau ya kamata ya je, kuma daga nan ya koma Abuja. Haka ya share kafa ya zaman sa, sai da ya kira su Umma a waya. Da an tambaye sa shiru bai zo ba, sai ya ce aiki ne mashi yawa. Sai da ya wajen sati 4 bai zo Gusau ba. Ƙanwar naƙi Sultana ta kama kiransa, ya koki amsa ma kiranta. Har ta sata sai ta tura mai na maganganu ya kamar bai gani ba. Da kuma ya tashi zuwa ranar Asabar, ya shiga garin kuma da yamma saboda ya ƙara nuna ma Sultana kuskurenta. Gida ya sauka sai.